Dawo gida, sake post na Kawo, bataliya ta biyu a Kawo. Ina nan wurin, daga nan da aka fara buɗe NDA, sa'annan ana kiranta NMTC, Nigerian Military Training College. Sai aka kawo ni. Sa'annan da na zo bataliyan ma, mu biyar ne kurum baƙar fata lokacin da na zo 1959. Ni ne na biyar. Kuma sa'an nan mu duka duka ma ina da hoton mu 'yan Najeriya mun je conference, sa'an nan za a independent, duk Nigerian officers duka ba mu kai 50 ba. Cikin 50 nan mu shidda ne ko bakwai 'yan arewa, ni ne na ma shidda. Sannan daga Mai Malari na da rai, Kur Muhammad, Abogo Lajima, Pem, Yakubu Pem, Yakubu Gowon, sai ni. Mu kenan mu shidda cikin ofisa wajen mu 50 da wani abu. Ni ne na shidda cikin 'yan arewa. Kin ji duk na kudu ne. To shine a lokacin ma ban manta da ba da ya sa na zaga duk makarantu don jihar Arewa. Ina lecture, yara su zo su shiga soja. Daga nan muka samu, muka fara samun su Abba Kyari, su Murtala, su ga suna dai da yawa. Amma ba ji ko ba wani bambanci. Zan tun ina yaro gidanmu ba a koya mun jin daɗi gaskiya fi sabilillahi. Na gaya maka cewa ina ɗan sarki ma na sai da ciyawa a Katsina, sai kai mamaki. Na wuce ciyawa na kawo kasuwar Katsina na sai da uba na sarki. Saboda kuma ba nuna min bambancin kai ɗan sarki ba ne ko ɗan talaka. Kakanmu duka bai koya mun ba haka, kakanmu Nuhu haka, iyayenmu. Mu hau mu je mu da kai kiwo, mu je kiwon awaki a Kankiya, duk hanyar nan na kusa da ƙasa hanyar Kano duk na santa, duk dajin nan na ƙasa Kankiya ba da shiga wai da yaro muna kiwon awaki. Mun san kuma uba mun sa na uba na magajin gari, kakana kuma shine hakimin garin, amma ba bambanci da sauran da mu da sauran yaran talaka. Saboda haka tun na saba da wahala ban tashi da ganin
Ka tashi da ganin ga wannan abu zai zama wani sabo abu.
Wani sabo ko sabo ne a gari, na saba da tafiya ƙasa. Muna mamada su kullum, mun zo Kanke ƙasa muke koma mil 37 ba mota. Mun zo hutu Kanke sai mu hau mu tai ƙasa. Don ba mu ba motocin da za a samu na haya. Wani lokaci ƙasa muke tafiya. Har in Malumfashi sun zo su na sun nan duk wanda Katsina sai su taho ƙasa a lokacin. Saboda haka na saba, saboda da na shiga soja ban ga wani bambanci ba, gina rami da shiga cikin sanyi da gina rami da tafiya ƙasa da komai. Sai na ji wani abu ne kamar misali zan baka misali, wallahi tallahi ban san wani abu da ake kira commission ba har na gama aikin soja. Sai ba na gama aikin soja nan ni commission na san da an ce commission sai ɗauka masu taya tashar mota, ɗan commission.
Tashar mota,
Har na gama aikin soja ban san kamar san abin da ake commission. Ni na ce da ɗan commission mai haya mota shi kenan, abin da sani kenan. Sannan duk komi lahiya. Saboda haka ban abin da ya dame mu a lokacin ƙwarai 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 matuƙar da gaske shine bayan an tada hane Ironsi da komai, muka lura Inyamurai suka bar ƙasar da abin da ya dame mu, yaran mu ba mai aikin rediyo, ba mai aikin lantarki, ba mai aikin makanikanci. Muka yi ta ƙoƙari har na tuna muka sa lokacin Ahmed Joda yana information, muka sa Shata yi wata waƙa, "Ku tashi mu halka 'yan arewa, idan muka halka babu danno." To duk irin waɗanda muka ta jawo hankalin 'yan arewa ƙwarai ƙwarai da gaske. Sannan Inyamurai sun an ce a ware ɗin nan. To abin da ya dame mu kenan, maza mu kamo yaran mu mu sa su aikin likita, aikin makanikanci ne, aikin waya. Haka kullum ina gaya Bahaushe ya tashi tsaye, ya tashi tsaye ƙwarai ƙwarai da gaske, kishin zuci. Yanzu muke abin kunya, ka tai tasha Kaduna nan ko ina ko gidan fetur ka ga yara, yaro tun yana shekara 7 an kashe zuciyar shi, an kai shi ya je yana bara. Ka je wurin yaran nan zaka tadda ba ɗan Babarbare, ba ɗan Hilani, ba ɗan Gwari, ba ɗan Banuhe, ba ɗan Ibo, ba ɗan Bayarabe, tsintsar su Hausawa ne.
Yawan yan uwa da iyali wanda suke zaune tare da
A muna da yawa, mun gidan muna da suluba na ga tsarkake gani ko na gidana.
A'a, ina nufin Na gidanka.
An gidana kullum cike yake da mutane. Ina da mata biyu, ina da ɗiya 10, manya huɗu, yan kankana na shidda. So don duk gidan zai ka gani mutane mun kai 100 gidan nan, cikin da yaran na da ɗiyan yara na da yara na mun fi 100 bakin da nake cin zuwa. Allah kawai ba mu ikon ciyar da su. Amma ba ni nuna masa ragganci, kowa sai ya je aiki kan wani ce mai ya dogara gare ni, ba ni yadda da wannan. In wata rana ba ni